Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon za mu leƙa wasu sassan Najeriya da Nijar don ganin yadda ake gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah ta bana. A birnin Jos da ke arewacin Najeriya, za ku ga yadda kasuwa ta buɗe wa wasu matasa masu ƙirƙire-ƙirƙire da suke sarrafa itace wajen yin cokula da sauran abubuwan kicin. Shugabannin ƙasashen duniya sun yi na'am da sanarwar gwamnatin Biden na goyon bayan ɗage matakan da aka sanya na taƙaita lasisin rigakafin COVID-19. Bayan yunƙuri karo na huɗu, a ƙarshe dai kamfanin fasahar SpaceX ya yi nasarar gwajin tashi da saukar wani kumbo da ake haɗawa don kai mutane da kaya duniyar wata da duniyar Mars. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na ɗauke da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar a sauran ƙasashen musulmi a duniya, an gudanar da idi na ƙaramar sallah a birnin Maiduguri a Najeriya bayan kammala azumin watan Ramadan. Musulmai da dama sun yi ta bayyana godiya ga Allah da ya nuna musu wannan lokaci, yayin da suka gudanar da addu'o'in samun zaman lafiya a ƙasar. Husaina Muhammad na ɗauke da rahoton daga birnin Maiduguri.
Dubban mutane, maza da mata da kuma ƙananan yara, sun halarci masallatai daban-daban domin yin sallah raka'a biyu kamar yadda addinin Musulunci ya tsara. Kowane masallaci dai an tsaurara matakan tsaro don sama wa jama'a kariya. To ko ya jama'a suka yi sallah a wannan shekara?
Alhamdulillahi, mun gode Allah, sallah ta zo cikin ni'ima da kwanciyar hankali sabanin yadda shekarun baya. To fatan da nake ma wannan jiha tawa ko kuma wannan jiha tamu, kamar yadda aka santa da wannan ni'ima ta jihar Ƙur'ani, Allah ya ba ta ikon riƙe wannan kuma ya tsare dukkan fitintunu. Dan kullum akwai maƙiya kuma gaskiya maƙiya alkhairi. To a sakamakon wannan ƙiyayyar ce take sa yawanci ake ta kawo hari hawa hawa a shigo ta hanyoyi da dama. Wani ma da sunan karatun Ƙur'ani ne amma zai zo da manufa mara kyau don a rikita mutane. Amma dai fatan da muke yi da Ubangiji Allah ya ƙara ba mu natsuwa.
Alhamdulillah, wannan sallah ta bana karamar sallah mai azumi 30 cikin yardar Allah, gashi yau 1 ga watan Shawwal. Cikin wannan sallar ta shekarar da ta gabata da yake waccan shekara an yi fama da cutar corona. To amma bana alhamdulillah abin ya sauƙi, gashi nan jama'a kowa da kowa shigowa suke yi. Fata shine Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan fitine-fitine da take aukuwa a wannan ƙasa tamu, Allah ya kawo mana ƙarshen sa.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Ni dai kan fata na gaskiya ina so a zauna lafiya.
Wallahi alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan lokacin. Allah ya ba mu zaman lafiya. Insha Allah addu'o'in mu ne gaba ɗaya karɓe biya ce insha Allah. Sallan bana dai mun ji daɗin shi, gashi nan dai Allah ya yarda kuma za mu samu. Za mu kara samun lafiya insha Allah.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya nuna mana wannan rana. Ubangiji Allah ya maimaita mana wannan matsalar tsaro da muke ciki. Mun yi ta addu'a, mun yi ta addu'a, insha Allah fatan mu Ubangiji Allah zai amsa mana wannan addu'a, zai kawo mana ƙarshen wannan matsalolin da muke ciki, matsalar kidnapping da sauransu. Ina kira ga mutane su dage, kar su gaji cewa wai a abin har yanzu ana ta addu'a, ana ta addu'a ba a samu sauƙi ba. Hakika in aka duba farko da zuwa yanzu akwai bambanci sosai.
Mai Martaba Shehun Borno Alhaji Dr. Abubakar Ibn Umar Garbai Al-Amin El-Kanemi ya yi fatan Allah ya tabbatar da zaman lafiya a ƙasa Najeriya. To fatan Allah ya sa a yi bikin sallah lafiya, Allah kuma ya nuna mana na baɗin baɗaɗa. Husaina Muhammad, Taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Yayin da ake ci gaba da bukukuwan ƙaramar sallah a Najeriya da sauran ƙasashe, 'yan mata da samari na ci gaba da yin kwalliya da kai ziyara wurare domin sada zumunci. Gabanin bukukuwan sallar, mutane musamman 'yan mata suna kashe kuɗi sosai wajen gyaran jiki, kamar wankin kai da ƙunshi da gyaran ƙafa da sauransu. Wakiliyar Muryar Amurka Baraka Bashir ta leƙa wani shagon gyaran jiki, ga rahoton da ta haɗa mana.
Hada-hada kenan a wani shagon kwalliya inda mata suka taru domin yin kwalliyar sallah. Bisa al'ada, da zarar ana sauran kwanaki 3 ga sallah ko sati guda ga sallah, lokaci ne da mata sukan ziyarci wuraren gyaran kai, ƙunshi da ma kitso.
Haka abin yake a wannan shago inda muka iske taron mata, kowace da irin kalar gyaran da ake yi mata, walau na gashi ko ƙunshi ko wankin kafa, duk domin tarbar sallah karama. Wasu mata da muka iske a shagon sun bayyana dalilansu na zuwa.
Na zo a min steaming dai saboda gyaran sallah a gyaggyara. Muna zuwa kuma ba wai ko da yaushe dai, mun riga mun saba zuwa. Wannan gyaran sallah na musamman dan ka dan gyaggyarawa ka fita fes fes a gurin mai gida.
Na zo salon ne wankin kai da wankin kafa da ƙunshi saboda kwalliyar sallah. Duk da dai cewa ba wai sai sallah sallah kake ba, za ka yi saboda kana da aure, saboda mai gidanka haka, da kuma gyaran jikinka, tunda tsafta kinga ko a musulunci tana da kyau. To shi ya saka mun zo salon ne za mu yi gyara saboda.
Na zo gyaran gashi ne saboda kwalliyar sallah. Duk dai mu dai matan aure mun saba yi, ba sai sallah ba, amma sakamakon ibada da aka sha, to kana son kai komai naka ya fito fes saboda dan kwalliyar sallah ta fi maka kyau.
Anisa Yunusa mai Nice and Cute ta ce a wannan lokaci kakarsu kenan, domin har sai ta kai ga ta nemi mataimaka.
Nan kan alhamdulillah, wallahi kusan kullum customers sai mun gaji da su. Ma'aikata sai mun nemo ƙari sosai. Muna samun kamar da farko haka, muna samun yawanci masu zuwa sa relaxer haka su yi retouching, masu steaming saboda su tari gaba kitson sallah. Sannan kuma dab da lokacin sallan kuma irin ana sauran kwana 3 ko 4, muna samun kitso sosai suna yawaita. Muna kuma samun steaming sosai, masu wankin kafa saboda ƙunshi, masu wanda kuma ba za su yi kitso ba to a lokacin suke sa relaxer da 10 minute saboda za su ɗan yi fakin kai su yi ma mai gida kwalliya.
Ta ce a goman ƙarshe lokaci ne mata karanci, musamman wajen hada-hadar gida, duk da cewa mai gida na ɗaga mata ƙafa, domin kwalliya da gyaran jiki na mata na daga cikin bukukuwan sallah. Baraka Bashir, Muryar Amurka, daga Kano a Najeriya.
To a Birnin Konni na jamhuriyar Nijar ma musulmai sun gudanar da idin ƙaramar sallar kamar a sauran wurare. Haruna Mamman Bako ya aiko mana da rahoton yadda aka gudanar da sallar a birnin.
Irin yadda aka gudanar da sallar Layar Alfiɗir kenan a wannan shekara ta bana a garin Birnin Konni jamhuriyar Nijar a babban masallacin idin garin, tare da halartar hukumomi na bariki da na gargajiya. Kuma bayan kammala sallar da huɗubar liman da jawaban magabata, waɗansu daga cikin al'ummar da suka halarci wannan sallar sun yi furci kamar haka.
Sallah alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Allah kuma shi mai ta muna da mu da shugabannin mu da malaman mu, kuma Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya ba mu albarka, Allah ya taimake mu.
An yi sallah cikin yanayi na godiyar Allah, sallah cikin kwanciyar hankali, sallah cikin al'amurra na gudana arzuka daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan su ne abubuwan da muka samu a wannan lokaci.
Wani bawan Allah da ya isa masallacin idin bisa wani jakki domin halartar sallar maimakon waɗanda suka isa a babura ko a motoci da sauran ababen hawa na zamani, ya ce muna.
To ya yi sallah dai, Allah Ubangiji ya gwada mana sallah lokaci ya yi, Allah bai mata mana, kuma Allah Ubangiji ƙara maimaita mana wata mu zaka kuma da jakkan mu mu yi sallah.
To yalla ka taho ne don ka nuna wata ƙawa ko wata hikima ka hayo jaki ka wurin sallah, ko don ka ɗauki hankalin mutane?
Ba dan ƙawa na turai in turai in sallah na tawo da jaki.
Daga bisani jama'a ta ci gaba da cin abinci kasancewa an kammala azumin na Ramadan na wannan shekara, wanda a lokacin sa ba damar a ci abinci da rana, kuma mun tattauna da su.
Gaskiya baki ya samu, mun gode ma Allah. Allah ya maimaita mana baɗin baɗaɗa, Allah ya sa ibada da mun kai Allah ya karɓe ta, inda mun kai kuskure ciki Allah shi yahi muna.
To ina ma Allah godiya maɗaukin sarki da Allah ba mu umarni mun ka kai azumi lami lahiya, sai kuma Ubangiji Allah shi karɓi ibadan mu. Mun gode Allah, Allah shi gwada mana baɗin baɗaɗa, baɗin baɗaɗa. Kuma mun gode Allah, Allah shi ƙara mun lahiya da zama lafiya.
Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, taskar VOA daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To masu kallo, a ci gaba da kasancewa tare da shirin Taskar VOA, shirin da ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a yau.
Don duba tarihin yadda yankin yake a da can, mutum ya taso tun daga Sokoto ya shiga Borno ko daga Ilori ya isa Yola lami lafiya.
Allah ya ƙaddarce ni da cewa ni ɓarawo ne. Mun yi abubuwa na rashin arziki a ƙasar nan, daga baya ne Allah ya kawo shiriya. Ya kamata in zo in nuna ma gwamnati hanyoyin da za a bi a magance wannan abun cikin ruwan sanyi.
Shirin Arewa a Yau zai riƙa zanta da jagororin Arewa, talakawa da kuma gwamnati. Shin za a iya samun bakin zaren gyara yankin? Ku kasance da ni Nasiru Adamu El Hikaya. Don sauraron wannan sabon shirin, ku kasance da Muryar Amurka, majiya kwakwara ta sayi har labaru.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya.
Da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. A birnin Jos da ke arewacin Najeriya, kasuwa ta buɗe wa wasu matasa masu ƙirƙire-ƙirƙire da suke sarrafa itace wajen yin cokula da sauran abubuwan kicin. Sai dai wasu na gargaɗi sare itatuwa da ake yi don yin kayan kicin ɗin yana ƙara munin matsalar sauyin yanayi. Ga rahoton Ilyasu Kasimu.
Malam Abdullahi kenan a masana'antarsa da ke Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, inda yake yin gunduwa-gunduwa da wani gungumen itace na bishiya da suka saro a daji. Bayan an yi wannan gunduwa-gunduwa da icen, sai a kankare shi, a ƙwaƙule shi, a tsaga shi ta inda zai fitar da turmi ko kofi ko faranti ko akushi, cokali da dai sauransu. Abun gwanin ban sha'awa.
Kusan cokali, ludayi, chopping board da su rolling pin, kofuna, su teacup, su serving spoon, ka gan su duk ba irin wanda ba ma yi. In dai abu ya shafi kicin kuma na itace, to duka dai muna iya sarrafa shi. Ana kaiwa Chad, ana kaiwa Ghana, waɗannan ma da kake gani haka da Ghana za a kai su, Niger da Sudan duk suna kakkai kayan mu nan.
Sai dai yayin ƙera kowane ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, gandun daji ne ke fuskantar barazana.
Itacen da muke aiki da shi ainihi madobiya ne. To yan saboda irin ƙasanmu dai kusan yane-yane ya zama Chinawa suna zuwa ana siya ana tafiya da shi. Yanzu ba ma ma samun shi mu, sai dai wannan ƙirya shine a madadin wancan.
A Najeriya kamar a wasu sassa na duniya, matsalar ɗumamar yanayi wanda lalacewar muhalli ke haifarwa ya yi ƙamari. Kuma sare itatuwa domin ayyukan masana'antu irin na su Abdullahi shi ke daɗa haddasa hakan. Masana kuma na ci gaba da koka wannan lamari.
The climate change that
Ɗumaman yanayin da muke fuskanta a yanzu ya ta'allaka ne ta dalilin yadda ake sare gandun daji. Za ka ga yanayi yana sauyawa, yau a yi zafi, gobe kuma sanyi. Misali a garin Jos, ya kamata da an fara ruwan sama, amma ka ga tun makon da ya gabata, yau in an tashi yanayi yana centigrade 24, gobe zai sauya zuwa centigrade 30. Duk wannan sauye-sauyen yanayin yana faruwa ne bisa ɗumaman yanayi.
Kamar mun je daji ƙauye, mukan zuwa gona ko dajin gwamnati haka, in mun ga itace mu samu malaman daji wanda abun ya shafe su, to sukan siyar mana, sai mu yanka. In ya shafi gonan mutum kuma mukan samu mai gona mu siya mu yanka.
Ya kamata mutane su koyi ɗabi'ar shuke-shuken itatuwa, kamar in ka sare itace ɗaya, sai ka shuka biyu ko uku ko fiye da haka a madadin shi. Hakan zai taimaka wajen magance ɗumaman yanayin da muke fuskanta a yau.
Amma a halin yanzu ga Abdullahi da yaran aikinsa, sai wannan bishiya ta faɗi domin masana'antarsa ta rayu. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Shugabannin ƙasashen duniya sun yi na'am da sanarwar da gwamnatin shugaba Joe Biden ta yi akan ɗage matakan da aka sanya na takaita lasisin rigakafin COVID-19 a ƙungiyar cinikayya ta duniya. Yayin da hakan zai iya kawo babban nasara a yaƙin da ake yi da annobar a faɗin duniya, Patsy Widakuswara ta ba da rahoton cewa wannan ne matakin farko na wani dogon tsari mai sarƙaƙiya.
Ganin yadda cutar coronavirus ke ƙara yaɗuwa a duniya, sama da ƙasashe 100 a ƙungiyar cinikayya ta duniya suka yi marhabi da matakin Amurka na takaita lasisi da aka sanya wa rigakafin COVID-19, wanda kuma ya ba da goyon baya ga takaita balaguro. Kasashen India da Afirka ta Kudu su ne suka gabatar da wannan shawaran a cikin watan Oktoba shekarar 2020.
It goes to show the influence we have as a country working together with others, that our voice and messages have weight.
Wannan zai nuna tasirinmu a matsayinmu na ƙasa. Za mu yi aiki da sauran ƙasashen duniya. Kana ana ɗaukar murya da saƙonninmu da kima. Gwamnatin Biden ta himmantu ta yi amfani da ƙarfin faɗarta a ƙungiyar cinikayya ta duniya, ta fara tattaunawar neman goyon baya daga ƙasashe masu adawa da matakin takaitawar, ciki har da ƙungiyar tarayyar Turai da Japan da kuma Birtaniya.
Sending a message.
Wannan aikewa ne da saƙon haɗin kan ƙasashe cewa Amurka ta dawo, kuma Amurka tana nuna kulawa ba ma ga muradunta na cikin gida kaɗai ba, har ma da ƙasashen waje akan mataki na yin aiki da sauran ƙasashen duniya. Kana a shirye take ta ba da shugabanci. Wannan wata alama ce mai muhimmanci. Amma matakin da Amurka ke marawan baya ya takaitu kan shawarar farko, wanda ba batun lasisi da kare ilimin kirkira da kuma batun rigakafin da ma wasu batutuwa na fasaha masu alaka da COVID-19 kaɗai ba ne, har da binciken asali da kuma jinya.
We don't know what is going to happen in the actual process of formulating the text and the extent to which the Biden administration is going to be willing to generate a compromise based on the push and pull, both at the international level to other member states and internally.
Ba mu san abin da zai faru nan gaba akan ainihin shirya tsarin da Amurka za ta yi ba, da kuma inda gwamnatin Biden take niyyar kai matakin, da yadda za ta daidaita da ƙasashen wurin fahimtar juna a matsayin ƙasa da ƙasa da ma na cikin gida. A cikin gida akwai manyan kamfanonin har hada magunguna da suka bayyana damuwansu akan batun takaita sanya lasisin.
Right? Internally, you have large pharmaceutical companies that are very concerned about the waiver.
Wannan mataki ne na farko a cikin babban shiri nan gaba. Ƙungiyar cinikayya ta duniya na aiki ne bisa yarjejeniya, kuma dole ne mambobi su amince kafin a ci gaba. Wasu masu adawa da matakin takaitawar kamar tarayyar Turai sun bayyana aniyarsu na hawan teburin tattaunawa domin warware batun annobar.
And that's why we are ready to discuss how the US proposal for waiver on intellectual property protection for COVID vaccines could help achieve that objective.
Hakan ne kuma ya sa muka shirya mu yi tattaunawa akan matakin na Amurka akan kare ilimin kirkira ta rigakafi da kuma yadda zai taimaka a cimma nasara. Idan ƙasashe mambobin ƙungiyar cinikayya suka amince da shawarar, wani aiki da zai kwashe watanni, ƙasashen za su aiwatar da dokoki da za su kawar da yiwuwar ɗaukaka ƙara akan samar da rigakafi irin tsari na bai ɗaya. Ƙwarin gwiwar ita ce wannan mataki zai gaggauta samar da rigakafi a duniya, kana ya rage yawan rashin daidaito wurin raba maganin, yayin da wasu ƙasashe kamar Amurka suka yi wa al'ummar su allurar rigakafi aƙalla sau ɗaya, wasu ƙasashen ko allura guda bai isa a ƙasar ba. Amma kamfanonin har hada magunguna sun yi kashedi cewa wannan shirin takaita lasin ba zai yi nasara ba.
You could have a sort of dangerous free-for-all.
Za ka iya samun wani shiri mai haɗari na ba kowa dama saboda ƙarancin rigakafi da ake tsananin buƙata don a ci gaba da yin rigakafin, amma kuma za a ƙare a ba wasu kamfanoni da ba su da ƙwarewa dama, wanda hakan zai haddasa barna fiye da gyara da ake buƙata. An ce ya fi kyau a yi wa duniya rigakafi ta samun lasin yarjejeniya irin na AstraZeneca da kuma Serum Institute ta ƙasar India. Ƙungiyoyin ayyukan jin ƙai suna buƙatar irin waɗannan yarjejeniyoyi su cimma wani ingantaccen tsari.
It has to be transparent.
Ya kamata a yi kan adalci, ya kamata a samar da shi a ko'ina a duniya, kana ya kamata a yi masa lissafi.
It has to be worldwide available. It has to be accountable.
Yayin da ƙungiyar cinikayya ta duniya ke tattaunawa akan gagarumin batu na ilimin ƙirƙira, karuwar COVID-19 kamar yadda yake faruwa a ƙasar India, wata matashiya ce akan buƙatar gaggawa na samar da rigakafin a duniya.
Har yanzu dai kuna tare da shirin Taskar VOA, nan gaba kaɗan kuma za mu karanto muku wasu daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta shafinmu na Facebook. Matakin da aka ɗauka a kwanan nan akan kamfanin Facebook da tsohon shugaban Amurka Donald Trump wani saƙo ne ga shugabannin duniya a ko'ina na cewa ya zama dole su bi wasu ƙa'idodi wajen yin amfani da kafafen sada zumunta.
A wajen shugabanni a duniya da sauran manyan mutane da ke amfani da Facebook da shafukan sada zumunta, matakin da hukumar sa ido ta Facebook ta ɗauka game da tsohon shugaban Amurka Donald Trump wani saƙo ne.
The same rules that apply to all Facebook users should also apply to influential users.
Duka dokokin da suka shafi duk masu amfani da Facebook ya kamata su kuma shafi duk masu faɗa a ji. Bai kamata a sanya wa masu faɗa a ji dokokinsu na daban ba.
Influential users should not be judged against a separate set of rules.
Amma ɗaukan matakin ya haifar da ƙarin tambayoyi game da ainihin waɗannan dokokin da kuma yadda za su shafi shugabannin duniya waɗanda ke son isar da saƙonninsu, abin da zai sa a ƙara tsananta batun ƙarfin iko da kamfanin fasahan ke da shi game da yaɗa saƙo ta intanet. Hukumar sa ido ɗin ta Facebook, wacce ta ƙunshi 'yan jarida da masu fafutuka da lauyoyi, ta ce kamfanin ya yi abin da ya kamata na dakatar da Trump bayan magoya bayansa sun danna ginin Majalisar Dokokin ƙasar a watan Janairu. Sai dai ya yi kuskure wajen sanya haramci na ba iyaka. Hukumar ta baiwa Facebook watanni 6 na ya yanke hukunci na ƙarshe akan shafin na Trump. Facebook ya ce zai yi nazari sosai kan wannan shawarwarin hukumar.
Facebook had sort of punted the decision to the oversight board, putting Trump in an indefinite suspension and kind of leaving it to the oversight board to make the final call.
Facebook ya miƙa alhakin yanke hukunci ga hukumar sa ido, amma hukumar ta dawo wa Facebook da alhakin yanke hukunci, tana mai cewa, a'a, wannan a kanku yake, ya kamata ku tantance manufofinku sannan ku yanke shawara ko wannan mutumin ya bi tsarin ko kuwa a'a.
But the oversight board is punting right back to Facebook and saying, no, this is on you. You need to clarify your policies and then decide whether this man meets them or not.
Emma Lawson na wata cibiyar dimokuraɗiyya ta hanyar fasaha ta ce hukumar ta yi ta kai komo a game da 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma kare mutane.
In international human rights law, there's strong protection for freedom of expression for everyone, but there's also a recognition that some kinds of speech can actually lead to real world violence.
A dokar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa, akwai kariya mai ƙarfi ga 'yancin faɗin albarkacin baki ga kowa, amma kuma an yarda cewa wasu nau'ukan kalamai na iya haifar da tashe-tashen hankula na gaske. Ra'ayoyin sun bambanta a game da hukuncin, inda 'yan majalisa masu ra'ayin 'yan mazan jiya a Amurka suka soki Facebook saboda dakatar da Trump ɗin, yayin da wasu kuma suka ce ya kamata a dakatar da shi har abada. Trump bai yi magana kan yanke hukuncin ba, amma ya caccaki kamfanonin fasaha a sabon shafinsa na yanar gizo. Abu ɗaya da ya kamata ya canza, in ji hukumar, shi ne keɓanta wasu manyan shugabannin ƙasashen duniya waɗanda rubuce-rubucensu, duk da ma ba su dace ba, ana iya ɗaukar su a matsayin labarai saboda matsayinsu na siyasa.
This idea of a newsworthiness allowance, that things may be justified to be said on Facebook because they're newsworthy.
Batun cewa akwai labarai a abubuwa da suke faɗa wanda ke nuna cewa suna da hujjar bayyana ra'ayinsu a Facebook saboda zai iya zama labari.
We're saying if there's ever a balance, then it has to be towards keeping people safe.
Abin da muke cewa shi ne ya kamata a tantance domin a kare mutane.
The vast majority of politicians in this world don't need these exceptions because they are not trying to undermine democracy or they are not trying to demonize entire communities.
Mafi yawan 'yan siyasa ba su buƙatar waɗannan keɓantattun abubuwa saboda ba su ƙoƙarin lalata dimokuraɗiyya ko kuma ba su ƙoƙarin ɓata al'ummomi baki ɗayansa. Wendy ta wata ƙungiyar yaƙi da yaɗa kalaman ƙiyayya ta ce matakin da hukumar ta ɗauka yana kan hanyar samar da dokoki masu ƙarfi masu mahimmanci, musamman a yayin da Facebook ke aiki a wuraren da ke raunin dimokuraɗiyya.
They need to take a careful look at those policy recommendations society, and our own organization has been saying the exact same thing for so long, and it has been ignored, with the result being that damage to democracies have their values they need to
Ya kamata su yi nazarin waɗannan shawarwarin na dokoki da kyau saboda al'ummar farar hula da ƙungiyarmu duk abu ɗaya suke ta faɗi tun da daɗewa kuma aka yi watsi da su har ya yi sanadiyyar lalacewar dimokuraɗiyya. Suna da tsarin ɗabi'unsu wanda ya cancanci su bi. Yanzu komai ya dawo hannun Facebook, shugabannin siyasa, masu faɗa a ji da ma masu amfani da shi, mutane biliyan 2.8 a duniya, za su jira su gani idan Facebook ɗin zai yi canje-canje.
To yanzu kuma ga wannan saƙon.
Zauren VOA, ƙwarai ba shakka, duk inda ka ji an ambaci zaure to magana ce ta dattako.
Political party da muke da su guda uku ne: Krista, Muslim da non ba addini.
A zaure dattawa ke maganar gyara.
Haka yaro ya zo duniya, shi ba abin da ya shafe shi, bai zo abin nan ba, ku kawo shi gaba gaba ku sanya shi a kashe shi. Wannan shine babban abin da yake damun mu in aka zo kan harkar zagayen ku da tattaki.
Ƙorafi daga bakin masu ƙorafi.
Mu dai 'yan Shi'a ne, kuma Shi'a za mu yi, Shi'a ko maka zaɓa, ba kuma wanda isa.
Shi yasa a zauren VOA 'yan ƙasa ke iya faɗin ra'ayoyinsu da albarkacin bakinsu.
Gwamnati da al'umma mabiya, babu wanda yake bin doka.
Shawara daga bakin masu shawara.
Duk ran da mutum gwamnati ta ce kada ka yi, in ka ce sai ka yi, to kaga ai akwai ƙin bin doka.
Zauren VOA wanda abokiyar kare kainarku ni Madina Dauda ke jagoranta.
To masu kallo, bari mu karanto muku kaɗan daga cikin amsoshin tambayar da muka yi maku ta shafinmu na Facebook.
Muhammad Bashar Gumundai ya ce a nan jihar Kebbi kan Giwa mun yi sallah lami lafiya. Allah ya nuna mana baɗi cikin ƙoshin lafiya, amin. Alhaji Mai Hula Askira jihar Borno ya ce a ƙaramar hukumar Askira Uba mun gudanar da bikin sallah cikin kwanciyar hankali da lumana. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen matsalolin tsaro da muke fama da su a cikin jiharmu da ma ƙasarmu Najeriya. Nura Abubakar gidan Abba jihar Sokoto ya ce mun yi sallar Idi lafiya kalau a Bodinga da kuma saka matakan tsaro da kiyaye masu shiga da fita na mutane. Ukasha Abdulsalam Koko Kebbi ya ce alhamdulillah mun yi sallar Idi lafiya a nan cikin garin Koko da ke jihar Kebbi. Fatanmu dai Allah ya nuna mana ta baɗin baɗaɗa rai da lafiya. Abdul Nasir Sama'ila ya ce lafiya lau muka yi sallar Idi a nan ƙasar Libya. Alhamdulillah, muna yi ma dukkanin musulmai baki ɗaya barka da sallah.
Allah ya karɓi ibadun dukkan musulmi. Usman Manika Mai Ruwa Road Funtuwa ya ce a gaskiya mu a nan garin Funtuwa da ke jihar Katsina mun yi sallar Idi lafiya inda al'umma ta fito, da fatan Allah ya amshi ibadunmu ya maimaita mana ta baɗin baɗin baɗaɗa.
Bayan yunƙuri karo na huɗu, a ƙarshe dai kamfanin fasahar SpaceX ya yi nasarar gwajin tashi da saukar wani kumbo da yake ƙerawa wanda aka ce zai kai mutane da lodin kaya duniyar wata da kuma duniyar Mars a nan gaba.
A farko-farkon watan nan ne aka harba sabon kumbon SpaceX daga filin gwajin kumbo na kamfanin a Texas, kuma ya yi tashi sama inda ya yi tafiya fiye da kilomita 10 ta gaɓar tekun Mexico kafin ya juya ya fara saukowa a kwance.
T plus 30 seconds, Starship 15 is airborne, and we get a view of the three Raptor engines as they're powering our way to 10 kilometers altitude test flight.
Daga nan sai kumbon ya sake tayar da kanshi sama jim kaɗan kafin ya sauka a wajen da ya tashi, sannan ya kashe injinan shi. A lokacin da aka yi gwaje-gwajen kumbon huɗu a baya, sun yi ta tarwatsewa ne, ko dai kafin su tashi ko bayan sun sauka.
And we have ignition.
Nasarar gwaji na baya-bayan nan ta zo ne a daidai lokacin da aka cika shekaru 60 da Amurka ta tura ɗan sama jannatinta na farko, Alan Shepard, zuwa sararin samaniya.
Starship heading back to the landing zone. And Starbase flight control has confirmed, as you can see on the live video, we are down. The Starship has landed.
Kamfanin SpaceX ya sami nasarori da dama a baya-bayan nan, tare da tura kumbo biyu waɗanda mutane ke sarrafa su daga cikinsu zuwa tashar sararin samaniya ta ƙasa da ƙasa da kuma harba tauraron ɗan adam na samar da intanet.
We're going through the safing sequence in the flight computer right now. Small fire at the base of the vehicle, not unusual with the lesser fuel that we're carrying as we continue to work on the test vehicle design. You may be able to see water going on the pad from the water cannon.
A baya-bayan nan ne Hukumar Kula da Sararin Samaniya ta Amurka (NASA) ta zaɓi kumbon Starship na SpaceX a matsayin wanda zai kai jami'anta duniyar wata.
But again, Starship 15 powered by three Raptor engines. We have successfully launched it from our facility in South Texas, landed after a routine flight where we shut engines down on the way to 10 kilometers, executed a horizontal unpowered descent, and then we got some great views of the engines lighting up as we came down for a landing at a nice slow velocity on the
Sai dai an dakatar da kwangilar a 'yan makonnin nan bayan da wasu kamfanoni biyu da su ma suke neman a ba su kwangilar, har da Blue Origin na Jeff Bezos da Dynamics, suka koka da yadda aka zaɓi kumbon Starship.
To madalla, masu kallon mu a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon. Sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin ko kuma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa a huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.